Wani sanata daga cikin sanatoci a jihar Kebbi ya je majalisa ya miƙe. Wani titi ne tun da Aliero ya zo aka yi titin, ba a ƙara yi bai shekara 20 da wani abu. Sai ga shi ya miƙe a majalisa. Yadda na ga wasu program ɗin, ko da shi da gwamnan jihar ne suka yi magana cewa ya miƙe ya ce a majalisa suna bin kuɗi miliyan 7,000 fa, 7 biliyan. Dan Bahaushe in ba ka ce miliyan dubu, miliyan dubu so 7,000 fa. Hanya ce gaba ɗaya daga Zuru zuwa Koko, kilomita 83. Saboda lalacewar hanyar, abin da aka faɗa mu, kun ga kilomita 80 da wani abu ko kilomita 100 bai kai ba ko? Idan hanya na da kyau, a awa ɗaya za ka kai ko ba za ka kai ba? Za ka kai ko? To yanzu a kowanne ya faɗa min, ya ce ya rantse da Allah sai kai awa 3 da wani abu a hanya. To ita ce fa wani ɗan majalisa ya je ya miƙe a Senate ya ce wai gwamnan jihar ya yi aiki, an gyara hanyar miliyan 7,000, suna bin gwamnatin tarayya bashi, saboda suna buƙatar a dawo da wannan kuɗin. Nan take sai Sanata Adamu Aliero ya miƙe ce ƙarya ta shi kai, billahi lazi ba a yi hanyar ba. Wallahi bari ku gani cikin, wallahi tallahi kun ga hanyar nan. Bari ku gani, kun ga hanyar nan.
Yau shekara nawa kenan?
To, at least dai abin da zan kiyasta, in dai ba wuce shekara 20 ba, to ya kai. Rashin hanya mai kyau.
A wannan hanyar, raɗe-raɗin da ake ta yi cewa an gama wannan hanya har kimanin kuɗi naira biliyan 7. A me za ku iya cewa game da wannan hanyar ta Zuru zuwa Gadar Zaima?
Gaskiya hanyar ba a yi ta ba, saboda daga nan zuwa gada ko yanzu rana ta fito ba a yi hanya.
To kun ga fa hanya fa. Wannan shine banda shi wani sanatan ya sake miƙa ya ce ƙarya ce, ba a hanyar ba. Saboda haka in an ce an yi hanya, a naɗo kwamiti su zo su bincika. To shine aka fara tambayar 'yan yankin cewa an yi hanyar. Ku duba fa ku gani fa. So kun ga suna da hannu wayannan gwamnonin, kamar yadda ya faɗa, wajen jefa mutane cikin bala'in talaucin nan da matsaloli. Da haka muna roƙon Allah, Allah ya kawo gwamnatin da za ta yadda a yi tsari, ciyamomi na local government da suka fi kusa da mutane, ya zamanto wayannan haƙoƙin nasu suna zuwa. Amma wallahi inda aka tafi a haka ko, to duk wanda kuka zaɓe shi a matsayin ciyaman a yanzu, wallahi ku ɗauka kawai wani ne bai da aiki a cikin ku ya samu aiki. Amma wallahi abin da kuke tunanin zai iya muku na aiki, wallahi ku ɗauki alhakin mutum, wallahi ba zai iya yi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya.